Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 24 ga watan Afrilun 1979, ɗaliban aikin jinya a Kano suka yi zanga-zangar rashin ingancin abinci da ƙarancin albashi. Kimanin ɗalibai 1,000 ne suka yi jerin gwano daga ɗakunan kwanansu zuwa gidan gwamnatin Kano ɗauke da kwalaye. Wasu daga cikin kwalayen an rubuta "Ma'aikatan jinya ba 'yan kurkuku ba ne", wasu kuma an rubuta "Abincinmu ba shi da inganci". Ɗaliban sun shaida wa kantoman mulkin sojin jihar Kano, Group Captain Ishaya Aboi Shekari, cewa har zuwa lokacin ba a fara biyan su ƙarin albashin da gwamnatin tarayya ta amince a biya ƙananan ma'aikata ba. Suka ce su da suke a matakin albashi na huɗu ya kamata a riƙa biyan su ₦100, amma sai ₦97 ake ba su, kuma shi ma bayan jinkirin kusan makonni 2. Sun kuma koka da rashin ingancin abincin da ake ba su, inda suka buƙaci gwamnatin jihar ta ɗau matakin kyautata cimarsu. Haka kuma sun ce mota ɗaya tal da aka bayar domin jigilar ɗalibai daga ɗakunan kwanansu zuwa makaranta ta yi kaɗan, saboda ɗakunan nasu a warwatse suke a cikin birnin Kano. Sun ce hakan na sa su makara su yi asarar wasu darussan masu muhimmanci. A nasa jawabin, Group Captain Shekari ya ce gwamnati za ta yi nazari kan buƙatunsu da nufin kawo gyara, ya kuma buƙace su da su koma ajujuwansu su ci gaba da ɗaukar darussa a cikin lumana. Sannan kuma ya shawarce su da su rinƙa ba da ƙorafe-ƙorafensu a rubuce maimakon yin zanga-zanga. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.